بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. A yau za mu yi darasinmu na 18 insha Allah ta'ala a cikin babin da malami mataki da babun fil madhi wa ghairihi. Wannan babi da malami mataki da wannan suna, abin da yake nuhi shine babun fil madhi, babin da za yi bayani kan almadhiyu. Almadhiyu kana iya karanta shi bishad, kana iya cewa almadhiyu kamar yadda kana iya cewa almadhiyu. Waɗannan lugha guda biyu su suka hi shahara a wajen ambato ko furta wannan kalma. Idan ka ce almadhiyu yayi, almaziyu wannan ma yayi, duka ya tabbata. Mala ya ce wa ghairihi, da wani maziyi. A nan abin da mala yake nuhi da wani maziyi shine abin da za ya ambata mana cikin wannan babi na daga abubuwan da suke warware arwalla da kuma yadda ake tsalkake najasa da kuma abin da ya shahi sunanul fitra, waɗanda zai kawo a cikin wannan babi ɗin. Idan aka ce almaziyu, menene almaziyu? Shi almaziyu huwa ma'ur raqiq, waɗansu ruwa ne waɗanda ba su da kabri, sun yi kama da miyon kaji. Yadda za ga miyon kaji ba su da kabri, haka almaziyu baya da kabri. Ya khruju aqiba shahwa biduni dafqin wala ihsasin bi khurujihi. Yana hitowa bayan mutum ya yi sha'awa. A lokacin da sha'awar mutum ta taso ta sanadiyar ya yi tunanin mace, ko ya yi wasa da mace, ko ya dinga kallon mace, ko ya tsaya ya yi tunani, to bayan wannan sha'awa ɗin, wannan ruwa suke saɗaɗowa su hito mai, wanda a lokacin da suke hitowa ba su tunkuɗar juna, ba su tunkuɗar juna. Sannan kuma mai yiwuwa ma lokacin da ruwan suke hitowa ba ka jin suna hitowa, sai dai in ka ji ɗanyi ga jikinka. Ba ka jin a lokacin da ruwan suke hitowa, ba ka jin hitowar wannan ruwa ɗin. Akthari mazi ya yi yawa cikin mata sama da maza. Idan mun fahimci wannan da kyau, to za mu iya tantance maziyi daga maniyi, wanda galibi matasa wannan yana wahalar da su.
Ba su tantance tsakanin maziyi da maniyi. Shi maniyi ruwan shi kabri gare su, saɓanin maziyi. Maniyi ruwan shi suna da kabri, yadda misali idan ka jawo majina ka toha ta, za a ganta da kabri. To haka za a ga maniyi yana da kabri. Abu na biyu, maniyi lokacin da yake hitowa jikinka gaba ɗai yana samata, yana jin hitowar maniyi ɗin. Abu na uku, maniyi yana hitowa da tunkuɗar juna. Yadda ka san misali idan ka zazzaga ji wanda yake da gas, kamar misali Coca-Cola ko misali Oriba, yadda idan ka zazzaga ta ka buɗe za ga sun fito da ƙarfi suna tunkuɗar juna. To haka za ga maniyi yake fitowa yake tunkuɗar juna. To shi maniyin nan wajibin shi shine a yi mai wanka, wajibin shi shine wanka, amma maziyi ba a yi mishi wanka. Wayanna ma mutum yana wanke zakari ne gaba ɗaya tun daga harko nai har ƙarshen shi, kamar yadda bayani zai zo a nan gaba. Akwai na uku shine wadiyi, alwadiyu. Shi kuma ruwa ne su ma horari masu kabri wanda suke hitowa shi kuma aqibal baul, bayan hitsari. Ruwa ne horare suke hito ma mutum bayan hitsari, suna da kabri. Wannan su ake kira wadiyi. Su kuma hukuncin su hukuncin hitsari, hukuncin su hukuncin hitsari, baya da bambanci da hitsari. Al'a'immatul arba'a, al'imamu Malik da al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad ibn Hanbal, gaba ɗaya sun yi ittifaki cewa yadda ake tsalki a lokacin da mutum ya yi hitsari, ya yi bawali, to haka za ka yi tsarki kamar yadda mana a lokacin da shi mazi, a lokacin da shi wadi din ya hito ba. Ibn Qudama yana cewa wa ammal wadi fa huwa ma'un abyadu yakhruju aqibal bawli khasirun, fa hukmuhu hukmul bawl, fa hukmuhu hukmul bawli sawa, li'annahu kharijun makhraj al-bawli wa jarin majrahu. Yace shi wadiyi, bayan ya fassara menene wadiyi kamar yadda muka gai, yace da su da hitsari duk abu ɗaya ne, saboda me? Yana hitowa ne ta mahitar da hitsari ke hitowa, kuma yana gudana ne a magudanar da hitsari yake hitowa. Malam mai Umda sai ya ce, an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, an karɓo daga Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda. Qala Aliyu, ya ce, kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum mazza'an, mai yawan maziyi. Ma'ana sigatu mubalaga ce, ma'ana mazi yakan yawaita hito ma Aliyu radiyallahu anhu. Aliyu bai san hukuncin ba, kuma a lokacin wanda ake komawa gare shi fil fatwa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Aliyu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam surukin shi ne. Da haka sai ya ce, fastahyaitu, sai na ji kunya, an as'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na in je in tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, limakani ibnatihi minni, saboda matsayin yar shi a wajena, ma'ana surukin shi ne sallallahu alaihi wasallam. Bayan surkantaka da ke tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Aliyu, akwai wannan kwarjini wanda Allah ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda har ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa saboda kwarjinin Annabi bai iya haɗa ido huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda suke girmama Annabi, suke ganin darajar, suke jin nauyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma gashi Ibnu ammihi, saboda Abu Talib wan mahaifin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma yare ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga wannan dangantaka ta jini, ga kasancewar shi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kuma ga kasancewar shi surki ne.
Ya ce fa amartu al-Miqdad ibn al-Aswad, sai na yi umarni ga Miqdad dan al-Aswad, fasa'alahu, sai ya tambaye mini Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, Annabi ya ce abin da Aliyu za ya yi shine yaghsilu zakarahu, ya je ya wanke zakari ne, wa yatawadda'u, yayi arwalla. Walil Bukhari, a wata riwaya ta Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, igsil zakaraka, Annabi ya ce ka wanke zakarinka sallallahu alaihi wasallam, wa tawadda, kuma ka yi arwalla. Ma'ana idan misali mutum yana da arwalla, mazi din ya hito mai, to arwallar ta kare, ya je ya wanke zakari ne sannan ya yi arwalla. Wali Muslimin, a riwaya ta Muslim, tawadda, Annabi ce ka yi arwalla, wandah farjaka, ka wanke azzakarinka. Asulin annadhu shine arrash. Me arrashu? Shine yayyafa ruwa. Wannan shine asalin annadhu, kamar yadda ya tabbata hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yughsalu min bawlil jariya wa yurashu min bawli as-sabi. Kaga arrashu shine annadhu, to arrash shine yayyafawa. To annadhu da arrashu dukkan su abu ɗaya ne. To amma a nan wandah farjaka bi ma'ana igsil farjaka, ka wanke farjinka. Saboda me? Kamar yadda as-sunnatu tufassiru al-Qur'an, kamar yadda al-Qur'an yufassiru ba'dahu ba'dan, to haka as-sunna yufassiru ba'daha ba'dan. Sashen sunna yana fassara sashi. Shi yasa duk riwayoyin da suka zo sun nuna mutum ya wanke farji ne. To riwayoyin da suka zo da wamba farjaka, sai malamai suka fassara su da alghaslu. Kuma wannan mas'ala ce mujma'un alaiha baina ahli ilm. Malamai sun yi ijma'i cewa idan mazi ya hito ma mutum, ba wai yayyafa ruwa ne za yi kan zakari ne ba, inda ma zai wanke zakarin nashi ne gaba ɗaya. Shi yasa Ibnu Abdulbar rahimahullah, Abu Umar, yana cewa wala yakhtalifuna anna sahibal madhi alaihi al-ghuslu ko alaihi al-ghaslu larrash. Malamai ba su yi saɓani ba cewa mutumin da mazi ya hito mai, wanke zakari yana kan shi, ba wai ya yayyafa ruwa ba kan azzakarin nashi. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Sahih al-Bukhari a Kitabul Ilm, babu man istahya fa amara ghayrahu bis-su'al. Haka yana cikin Kitabul Wudu, babu man lam yara al-wudu'a illa min al-makhrajaini min ad-dubu min al-qubli wad-dubur. Da kuma cikin Kitabul Ghusli, babu ghasl al-madhi wal wudu'i minhu. Yana cikin Sahihi Muslim a Kitabul Hayd. Riwayar da mala ya ce walil Bukhari igsil zakaraka wa tawadda, wannan riwayar Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Wudu, babu ghasl al-madhi wal wudu'i minhu, da lafazin tawadda waghsil zakaraka, da lafazin tawadda waghsil zakaraka. Amma kaga malam mai Umda da ya koro shi, wala Allah ya kawo ta ne bil ma'ana, sai ya gabatar da igsil zakaraka sannan ya kazancin ta tawadda. Amma a riwayar Bukhari din tawadda waghsil zakaraka, haka yake a cikin Sahih Bukhari. Riwayar da malam yake cewa, riwaya ta uku kenan, wali Muslimin tawadda wandah farjaka. Wannan riwaya din Imamu Muslim ya rawaito ta cikin Kitabul Haid, babin da malamai suka yi mataki da babul mazi. Amma dangance da rawin wannan hadisi wanda ya rawaito shi, shine Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, amirul mu'minina, ɗaya daga cikin jagororin masu imani, wa min al-awa'il sabiqin al-awwali, yana daga cikin mutane na farko-farko da suka musulunta, suka shiga cikin musulunci, balma cikin matasa. Ali ibn Abi Talib Radiyallahu anhu shine mutumin farko da ya musulunta, kamar yadda cikin manya daga cikin maza mutumin farko da ya musulunta shine Abubakar Siddiq, kamar yadda daga cikin mata mutumniyar farko da ta musulunta ita ce Khadija radiyallahu anha. Sai abin da ya shahi daɗi akan matsayin Ali bin Abi Talib. Yana daga cikin darajojin Ali bin Abi Talib, yana daga cikin alkhulafa'ul arba'a wanda annabi yake cewa idan rikici ya bayyana, hargowa da guguwar hayaniya ta yawa cikin al'umma, fa'alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Ali bin Abi Talib yana ɗaya daga cikin waɗannan mutane guda huɗu wanda wannan hadisi din ya tabbata cikin sunan na al-Imam Abu Dawud. Haka ta ɓangaren falala shine na huɗu a cikin sahabbai, kamar yadda shine na huɗu a jerin khalifanci. Na farko shine Abubakar, na biyu shine Umar, na uku Usman Zunnurain, na huɗu shine Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. Ali bin Abi Talib yana ɗaya daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, cikin mutanen nan guda 10 da annabi ya zano su ɗaya bayan ɗaya ya yi musu albishiri da aljanna. Ali bin Abi Talib yana cikin waɗannan mutanen. Kuniyar Ali bin Abi Talib shine Abul Hasan. Abul Hasan ana mai alkuniya da ɗan shi Hasan. Al-Hasan shine yaya ko kuma wan Al-Husayn. Da dama mutane suna ɗauka cewa Hassan da Husayn tawaye ne. La, Al-Hasan da Al-Husayn wa da ƙani. To amma al'ummar saboda son ahlul baiti, Allah ya ƙara muna son su. Wannan ahlul baiti saboda yadda mutane ke son su, shi yasa da an aihi tawaye sai a ce sun zo da sunansu, sai a ce Hassan da Hussein idan maza biyu ne. Idan mace biyu ne kuma sai a ce Hassana da Husaina. Idan mace da namiji ne, ko a sa yama namijin Hassan ko a sa mai Hussein, macen kuma a sa mata Hassana ko a sa mata Husaina. To ashe kaga ba yau ne wani zindiki zai zo ba ya ce ya koya mana son ahlul baiti, ai ba a son ahlul baiti, ana zagin ahlul baiti ko abin da ya kama da wannan. Hadhihi da'wa la asasa laha. Wannan da'awa ce da 'yan shi'a suke yadda ba ta da tushe ko asali na zama. Haka annabi ya yi mai laƙabi da Abu Turab. Abu Turab asali menene alkuniya? Alkuniya shine abin da aka fara ta da ab ko al'um, kama a ce abuwa ne ko ummuwa ne. Misali Abu Abdurrahman, wannan alkuniya ce. Ummu Salama, wannan alkuniya ce. Abu Turab alkuniya ce, ko kuma mu ce laƙabun ne ala sigatul kuniya, laƙabi ne wanda aka tsara shi a bisa kan siga ta alkuniya. Dalili na wannan laƙabin kuma shine abin da ya tabbata a Bukhari da Muslim. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo gidan Ali bin Abi Talib, sai bai isko shi ba, sai ya fahimci cewa ya samu matsala ne tsakanin shi da Fatima. Ta tambayi Annabi, ya tambaye ta, ta ce a wannan abu ya shiga tsakaninmu, ya yi hushi ya bar gidan. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je neman Ali bin Abi Talib, sai ya iske shi a masallaci yana kwance a cikin ƙasa. Sai Annabi ya ce mishi qum ya Aba Turab, ya tashi ya kai baban ƙasa, radiyallahu anhu. Shi yasa Aliyu da kanshi radiyallahu an ya yi son ka ce mai Abu Turab, saboda laƙabi ne daga manzo Allah kai tsaye sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib dangantakar shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bayani ya gabata, dan ɗa ne na Ali na Abu Talib. Abu Talib kuma wan mahaifiya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda Abu Talib ɗin nan yayi gwagwarmaya, ya ba da kariya ga Annabi, ya yi iyakacin ƙoƙari ne a wajen kare Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar kakan shi Abdul Muttalib, Abu Talib shi ya ci gaba da tarbiyya ta yi. To amma kuma Abu Talib din, Allahul musta'an, bai musulunta ba har sai da ya mutu kan kahirci. Annabi ya yi ya musulunta har lokacin da yake kan gadon rashin lahiya ta, wanda a cikin wannan rashin lahiyar ya mutu. Annabi ya zo yana ce mishi ya kai wan mahaifina, ka ga kalmar shahada, kalma ce da zan kawo ma hujja da ita gobe a kiyama a gaban Allah ka je aljanna.
A lokacin Abu Jahal yana zaune da ɗaya daga cikin ru'asa il kufri fi zalikal waqt, yake cewa, suke ce mishi, yanzu ka yi watsi da addinin iyaye da kakanni. Shine na ƙarshe Abu Talib ya ce yana nan kan addinin uwaye da kakanni. Amma a wajen 'yan Shi'a da waɗansu daga cikin sufaye, Abu Talib ya musulunta. Balma ƙarshe-ƙarshen nan 'yan Shi'a sun ƙara guluwi a cikin sha'anin Abu Talib, suka yi ta bashi laƙubba daban-daban. Balma daga cikin 'yan Shi'a akwai masu cewa Abu Talibin annabi ne, ba ma wai matsayin ya musulunta, sun kai shi darajatu annubuwa. Daga cikin irin waɗannan batattu akwai wanda ya rubuta wani littafi wai Ansal Matalib fi Najati Abi Talib, cewa Abu Talibin dan aljanna ne, wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisi ingantacce. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, Abu Talib shine ahwanu ahlin nari azaban, shine duka yan wuta samun sassaucin wuta. Amma abin da za a yi mai shine a ƙarƙashin cinanunai za a sa wuta, garwoshin wutar jahannama. Manzo Allah ya ce, yake cewa har bakkar Abu Talib za ta dinga tafasa. Wannan kuma shine ahwanu ahlin nari azaba. Ali bin Abi Talib, mahaifiyar shi tace Fatimatu bintu Asad al-Hashimiyya, tana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai ita ma, kuma tana daga cikin almuhajiruna. Ali bin Abi Talib yana da ɗalibai masu tarin yawa wanda suka yi riwaya daga gare shi. Ya shahara da ilimi. Na daga cikin abubuwan da ya ƙware a cikinsu abin da ya shafi mas'aloli na tafsiri da kuma mas'aloli na fiqh, har ya kai inda waɗansu mas'alolin idan suka taso, Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yakan nemo Aliyu saboda ya ba da fatawa kansu. Ali bin Abi Talib dukkan yaƙunan da Annabi ya yi kaf ɗinsu gaba ɗaya sai da ya halarce su in ban da yaƙin Tabuka. Shi kuma yaƙin Tabuka Annabi ne ya zaunar da Ali bin Abi Talib a garin Madina cewa ya tsaya ya kula da garin Madina, ya kula da mata, ya kula da yara, ya kula da tsofaffi. Ya zamanto khalifa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin na kula da garin Madina. A nan akwai wata shubuha wadda 'yan Shi'a suke kawa. Wannan hadithi ɗin Bukhari ya rawaito shi, al'imamu Muslim sun rawaito shi. Lokacin da Annabi za ya je ghazwatu Tabuk, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu sai Annabi ya aje shi, ya ce ka zauna Madina, ka kula da Madina kahin in dawo. Shine waɗansu daga cikin munafikai sai suka saɗaɗo suka ce ma Aliyu, ka gani ko, saboda nauyinka, saboda ka zama nauyi ga Annabi, shi yasa Annabi bai shi da kai ba, ai kaza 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 kaza. Wannan sai yasa Aliyu ya shiga damuwa, sai ya je ya kwarari Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, za ka ka bar ni a garin Madina cikin munafikai da mata da yara ƙanani? Sai manzo Allah ya ce ya kai Aliyu, amma tarda an takuna li bi manzilati Haruna min Musa? Kai yanzu ba ka yarda ka zamanto min matsayin Annabi Haruna ga Annabi Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai babu annabi bayana. Yan Shi'a na samun wannan hadisi sai suka bera, ce shikenan, wane ne khalifa baya Annabi? Shine Ali bin Abi Talib. To kaga kamar yadda Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala yake cewa babu wani nassi da dan bid'a zai kawo hujja da shi face wannan nassin sai ya zama hujja akan wannan dan bid'a din wanda zai rusa bid'ar shi. Yanzu kaga ittifaqan Annabi Haruna menene? Annabi ne. Annabi Musa ma annabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ittifaqan annabi ne, amma Ali bin Abi Talib ba annabi ba ne, sahabi ne. Shi yasa Annabi ya ce illa annahu la nabiyya ba'di. Sannan idan muka ce wannan hadithin yana nuna khalifanci ne na Ali bin Abi Talib, sai mu duba Annabi dawa ya kamanta Aliyu, shine da Annabi Haruna. Tayyib, Annabi Haruna ijma'an, kamar yadda Ibn Hajar yake cewa ijma'an ya riga Annabi Musa rasuwa. Muna fahimta kenan Annabi Haruna bai zan khalifar Annabi Musa ba, ballantana ka ce to tunda Annabi ya kamanta Aliyu da Annabi Haruna yana nuhin zai zamantowa khalifan Annabi, saboda Annabi Haruna bai zama khalifa ba na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan bugu da ƙari, Annabi Harun a cikin menene Annabi Musa ya bar shi khalifanci? Shine lokacin da ya je haɗuwa da Allah a wajen miƙati. Lokacin ne sai Annabi Musa yake cewa, kamar yadda Allah ya gaya cikin Alƙur'ani, wa qala Musa li akhihi Harun ukhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Yace ka zamanto madadina, ka zama khalifa na a cikin mutane na, kuma ka kyautata, kada ka bi hanyar mabarnata. To kaga ashe ya bar shi ne kan ya kula da wa? Mutane Banu Isra'il, shi kuma ya je ya gana da Allah maɗaukakin sarki. To haka shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya bar Aliyu ya zauna ya kula da mutanen Madina ka hanyar je wajen yaƙi ya dawo. Wannan shine ma'anar hadisi ne. Sannan inda barin Aliyu a garin Madina shi ke sa ya zamanto khalifa, Abdullahi ibn Ummi Maktumin so 13 annabi ya bar shi khalifancin Madina, so ɗaya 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 har so 13. Idan ya hita wajen yaƙi sai ya bar shi har so 13. To kaga idan aka ce wannan barin ne ke sa mutum ya zama khalifa, ayyuhuma aula bil khilafa, Aliyu ko Ibn Ummi Maktum? Ibn Ummi Maktum. Wala yaquluna bi hadha. Yan shi a ba su kuma gayin wannan magana cewa Abdullahi ibn Ummi Maktumin shine wanda yake khalifa baya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma idan ka dubi hadisi din, inda yana nuna khalifancin Ali bin Abi Talib ne, to da kahin Aliyu ya biyo Annabi ya kamata Annabi ya ba da wannan labari. Amma kaga ai sai da waɗancan baƙaƙen minahikai suka yi maganganun da suka yi, da Aliyu ya biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin ne Annabi ya gaya mai wannan magana. Inda shi ne khalifa din kamar yadda suke da'awa, da ba sai an jira irin wannan munasaba ba, kai tsaye Annabi zai ba da wannan labari alaihi salatu wassalam. Akwai auju wanda malamai suke ba da amsa kan wannan hadisi masu yawa wanda ba wannan ba, amma tunda ba shi ba ne asalin maudu'in mu sai mu takaita da wannan. Ali bin Abi Talib ya karɓi khalifanci, ko mu ce yayi khalifanci tsawon shekara 5, kuma a lokacin shi ne capital, ma'ana cibiyar jagoranci ta musulunci ta khilafa, aka ɗauke ta daga Madina aka maida ta a Iraq. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Khawarij suka kashe shi. Khawarij su suka kashe Ali bin Abi Talib. Hijira tana da shekara 40 a cikin watan azumin Ramadana, radiyallahu anhu wa arda. Amma sahabi na biyu da yake cikin wannan hadisi shine Al-Miqdad ibn al-Aswad. Al-Aswad ɗin nan yayi tabanni ɗine ne, ma'ana yayi adoptan shi ne, ya ɗauke shi ya rene shi ne, sai aka jingina shi zuwa gare shi. Shi ma ya musulunta tun a jimawa, ya yi hijiran nan guda biyu duka. Sannan ya auri Buda'a bintu Zubair ibn Abdul Muttalib kenan. Ya ainihin halarci yaƙin Badar da kuma yakunan da aka yi bayan yaƙin Badar. Sannan ya halarci buɗin garin Masra, garin Misra. Sannan kuma ya rasu hijira tana da shekara 33. An binne shi a Madina a makabartar Baqi'a a lokacin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu shine mai sallah. Ya rasu a lokacin yana da kusan shekara 70, kusan shekara 70 gare shi. Wannan hadisi da yake gabanmu yana da sabab wanda Ali bin Abi Talib har ya zo yi wannan tambaya din. Al-Imamu Ahmad a cikin Al-Musnad da Al-Imamu Abu Dawud da waɗansu malamai da ba su ba sun rawaito da isnadi ingantacce, hadisi ne sahihi. Ali bin Abi Talib ya ce kuntu aghtasilu fi shita, na kasance ina yawaita wanka a cikin sanyi, hatta ta shakkaka zahari, har ya kai inda baya ne ya tsatsage. Saboda mai shi abin da ya ɗauka shine da mazi ya hito ma za ka yi wanka. To mutum ne mai yawan hitar da mazi kenan, kaga zai yawaita wanka. Kamar yadda za ga, kamar yadda muka yi shabab matasa da ba su tantance tsakanin mazi da mani, za ga suna yawaita wanka. To irin wannan halin ne Ali bin Abi Talib ya samu kanshi, har ya kai inda yana yawaita wanka, har ya kai inda bayan shi ya tsatsage. Shine sai ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba Aliyu kadai ba daga cikin sahabbai ya yi fama da wannan matsala. Akwai Sahlu ibn Hunayf radiyallahu anhu, Shi ma yana cewa kuntu alqa min al-madhi shidda, ya ce na kasance ina haɗuwa da tsanani dangance da mazi, wa'ana, kuma da wahala. Yace fa kuntu ukthiru minhu al-ghusl, sai zamanto ina yawaita wanka. Fa zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai na ambaci wannan, na ambata ma annabi wannan matsala tawa. Wa sa'altuhu, na tambaye shi. Fa qala, annabi ya ce inna ma yujzi'uka al-wudu, ba sai kai wanka ba, kawai arwalla ta wadatar da kai. Wannan hadisi na Sahal, al-Imam Abu Dawud ya rawaito cikin As-Sunan, al-Imam Tirmidhi ya rawaito cikin Al-Jami', al-Imam Al-Albani rahimahullah ya hassana wannan hadisi din. Sai mas'ala ta gaba da ta shahi wannan hadisi din. Wannan hadisi din riwayoyi malamai daban-daban suka rawaito shi. A riwaya ta al-Imam Nasa'i cikin As-Sunan, a madadin fa'amar Miqdad ibn al-Aswad, can fa'amartu Ammara ne, fa'amartu Ammar. A riwayar Imam Nasa'i, Ammar ibn Yasir ne ya tura ya je tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan riwayar take gaban mu, riwaya muttafaqun alaiha inda al-Bukhari wa Muslim, ita kuma ta nuna fa'amartu al-Miqdad ibn al-Aswad shine ma umarni ya je ya ainihin tambaye shi. A wata riwayar ma wadda waɗansu daga cikin malamai suka rawaito, idan ban manta kamar al-Imam Ahmad ya rawaito wannan riwaya. Na'am, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan riwaya cikin al-Musnad cewa Ali bin Abi Talib da kanshi ya tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga idan ka kalli ruwan sai kamar zahirin su akwai cin karo. Muna fahimta? Wani zai ce to can an ce al-Miqdad shi ya tambaya, can a Nasa'i an ce Ammar ibn Yasir shi ya tambaya, a Musnad al-Imam Ahmad an ce Ali bin Abi Talib da kanshi ya yi tambaya. A wata riwayar ma wadda al-Imam Nasa'i ya rawaito da al-Imam Ahmad, Ali bin Abi Talib lokacin da Miqdad ya tambaya din yana zaune a cikin majalisin tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yana zaune, Miqdad yana zaune, Annabi yana zaune, ana zaune cikin majalisin Annabi ne sai ya sa Miqdad ya tambaya. To kaga idan muka kalli ta ɓangaren ƙarhi da inganci, to riwayar Bukhari da Muslim muqaddama. Inda idan aka samu ta'arud tsakanin al'adilla, in muka ce za mu yi tarjihi, za mu rinjayar, to za mu kaddamar da riwayar Bukhari da Muslim, saboda littafin Bukhari da Muslim da riwayoyin su ne asahhul kutub, wa laysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani, wa li hadha quddima marwiyu zaini. Babu a cikin littafai wanda ya ingancin Bukhari da Muslim. Shi yasa ma malamai suna gabatar da abin da Bukhari da Muslim suka rawaito akan waninsu. Tayyib, wannan na farko kenan. Riwaya da take cikin Nasa'i wadda ta nuna Ammar ibn Yasir ce, malamai hakamu alaiha bin nakara, suka ce riwaya ce munkara. Da kaga ita babu zancenta, al-munkar da'fuhu shadid, raunin shi mai tsanani, da haka shi ba ɗaukar lokaci kan tahlili da taqibi da meye akan shi, kawai da an zo ana cewa bai inganta ba a huce. Amma dangance da riwayar take cikin Musnad al-Imam Ahmad wadda take nuna Ali bin Abi Talib shine ya tambaya din, malamai suka ce amsar da zaka bayar shine ya nuna kamar shine ya tambaya din saboda da umarnin shi aka yi tambaya din. Muna fahimta? Kamar yadda za a ce shugaban kasa ya gina likita, shugaban kasa ya yi hanya kaza, shugaban kasa ya zartar da kaza, ba na nufin shi ya zo ya ɗauki diga da helu da birgi ya ɗaɗɗora ya gina likita ɗin ba. Mai yawa shi bai ma taɓa ganin ta sai a gidan talabijin ko kuma yan gwada mai hotonta, amma saboda an yi da umarni ne sai a ce wane ne ya yi. Muna fahimta? Tayyib. Al-Imam Ibn Hibban ya yi wani jami'i, Al-Busti ya yi wani jami'i tsakanin waɗannan hadisai, yake cewa kissa ta karraru ne, ta maimaitu ne, ta yadda yake cewa a Ali bin Abi Talib ya sa Miqdad da Ammar misali su yi tambaya, sannan bayan sun yi tambaya din shi da kanshi ya dawo ya tambaya din. Amma kaga wannan abin da za a iya gitta ma Ibn Hibban da shi shine Ali ya riga ya ce fastahyaitu, na ji kunyar in tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka al-Imam an-Nawawi cikin al-Majmu' yayi wani jam'i wanda qaribun min hadha, lakin abin da muka gabata a farko dai shine mafi inganci, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai abin da wannan hadisi din Ya ƙumsa bayan wannan na dangance da fiƙihu? Abu na farko shine cewa shi almaziyu najasa ne, almaziyu najasa ce. Abu na biyu da wannan hadisi din ya ƙumsa, yana karantar da mu mutum ya ladabtu, sannan kuma in za ka furta wata kalma ko za ka yi wata magana, ka zaɓi kalmomi waɗanda suka dace, sannan sai ka yi magana da wannan. Kamar yadda muka sha faɗa, baya daga cikin ladabi na musulunci abin da mutane ake yaban waɗansu da su, a ce malam mai ɓaro-ɓaro, wanda ma'ana shi komi bai sakayawa, komi yana kiran shi da suna ne. Wannan ya saba ma ladabi da karantarwa ta musulunci. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna cewa babu laihi dan mutum ka nemi taimako da wani ɗan uwanka a wajen neman fatawa ko neman fahimtar wani al'amari. Shi yasa yana daga cikin ɗabi'ar magabata, suna su kamar da yanzu wannan al'amarin ya ƙara sauƙi. Umar bin Al-Khattab, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, yake cewa suna munawaba a tsakanin su wajen neman ilimi da neman kuɗi. Umar ɗan Khattab ya nemi wani daga cikin sahabbai, shine a yau kai ka je makaranta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ka sauraro karatun da aka yi kaf ɗin shi. Idan aka sabko da makaranta, a lokacin da kake makaranta ni kuma zan je kasuwa. Idan na sabko daga kasuwa za mu haɗu, sai ka bi kamin karatun da ka ɗauko a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gobe shi kuma wancan sai ya je kasuwa, Umar kuma sai ya zo makaranta. Idan suka sabko, wannan ya sabko daga makaranta, wannan ya sabko daga kasuwa, sai su haɗu, sai wannan ya bika mai karatu, Umar ya bika mai karatu. A wannan ya nuna maka yadda sahabbai suke da kwaɗayin ilimi. To kaga idan ya zamanto misali ba kullum kake samun zuwa makaranta, kuna iya ku yi wannan kai da wani, ko kuma yanzu ma da al'amarin yayi sauƙi, kamar yadda muke faɗa, ko tarin malami ana hardace ma shi yanzu, saboda akwai kayan rakoda, akwai kayan aristrema, ko kaseta na bidiyo ko na audio da sauransu, wanda tsab ɗin karatun da baka halarta ba, abin da ya kamata an yi karatu a yau baka zo ba, gobe da sai da ka haɗu da wani daga cikin ɗalibai sai ka ce ya tura maka darasin da aka yi a jiya, sai kai muraja ka saurara abin da za a ƙayyadewa na fa'idodi ka ƙayyade, wurin da kake da tambaya sai ka rubuce tambayar ka ka aje. Gobe kana zuwa karatu sai ka ce a karatun da aka yi jiya kana da tambaya, sai ka yi tambaya. To amma daga cikin ɗalibai akwai wanda za ka kawai shikenan, karatun da bai zo ba shikenan ya kubce mai, ba zai nemi kaset ba, ba zai nemi wani bika ba, kawai shikenan intaha an wuce. Idan kuma gobe magana ta taso ko ta rana magana ta taso, sai a ce littafi kaza, sai ya ce da ni aka sauke shi. In ka buɗe wuri ka ce bi kamin, kuma sai ya tsuru tsuru da ido. To kaga wannan yana daga cikin sakaci, wannan yana daga cikin nau'uka na sakaci. Haka wannan hadisi din ya nuna cewa jin kunya ɗabi'a ce ta gari. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari, ya zo isko wani sahabi yana yi ma dan uwan shi wa'azi kan jin kunya. Ka cika jin kunya, kai komi jin kunya. Manzo Allah ce da'u, bar shi, fa innal haya'a la ya'ti illa bi khair. Jin kunya baya kawowa sai alkhairi. Shi yasa duk mutunan da baya da kunya ya zama hitsararre, to babu alkhairi tare da shi, ko kuma alkhairin shi yana da karamci. Har yanzu ai jin kunya shine ke sa ka sa shamaki tsakaninka da sabon Allah. Kaga wanda yana jin kunyar dan adam ma, ballantana ubangijin da ya halicce shi, ba zai zo yayi wani rashin kunya ba, ko kuma yayi wani tsageranci gaban mutane. To haka idan yana da kunya kammalalla, to za ka ga idan ya zo sabo yana jin kunya Allah ya gan shi yana sabo, da haka sai ya daina sabo din. Shi yasa za ga daga cikin sahabbai akwai wanda suna da jin kunya sosan gaske, kamar Uthman ibn Affan, wanda ya zo a hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala astahyi mimman tastahyi minhu almalaika, ba zan ji kunyar wanda hatta mala'iku na jin kunya ta ba, wanda shine Uthman ibn Affan. To amma za ga kamar rashin kunya ya zama wani abun birgewa. To kuma galibi zunubi ne in yi wa mutum katutu a zuciya, zuciyar ta zama baka, sai ga baya jin kunyar kowa. Yarinya ce za ta hito ko mace za ta hito, kirjinta ga hili, cibiyarta ga hili, katattarunta ga hili, ba ko misƙala zarratin ba ta shin ta yi wani abun kunya. Sai dai kai in kana da sauran ragowar imani, in ka ganta ka kawar da kanka. Idan kai ma baka da imanin naka ya zan wani Wani abun Allah ya gyara, to kai kuma sai ka ƙure ta da kallo. Dan abin da ya ƙara ragewa na imanin sai ta ƙara murƙushe ma shi. Yi dama a cikin wannan al'ummar tamu kana da imanin ma ya aka kwashe. Wani lokacin wata hitsarar tana hitowa, kana kawar da kai inda ka mai da kan wadda za ka gani ta yi munin wadda ka baro. Kuma in ka ce za ka tahiya ka soke kai, ƙarshen ta ka bugu katanga ko ka buga foto ko wani mai ɗan kabu kabu kawai sha kwana ya share ka kuma. Allahul musta'an kawai. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Haka wannan hadisi din yana tabbatar da cewa mazi ba a mai wanka, mazi ba a mishi wanka. Shi yasa a cikin wata riwaya wadda take cikin Jami'ut Tirmidhi daga Ali bin Abi Talib yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga almadhiyu, fa qala, sai Annabi ya ce min almadhi alwudu. Idan mutum mazi ya same shi, arwalla ce akan shi. Wa min aljanabati alghusl, janaba kuma wanka ake mata. Wannan hadisi din al-Imam Ibn Majah ya rawaito shi, kuma hadisi ne ingantacce. Haka wannan hadisin yana nuna cewa shi maziyi ba a yi mai istijmari. A baya ya gabata gare mu cewa al-istijmar shine mutum ya sa duci ya karce najasa din ko abin da ya kama da wannan. To is mana mazi idan ya hito ma ba za ka yi wannan ba. Sannan wannan hadisi din yana tabbatar da cewa idan mutum yana da alwala mazi ya hito mai, to alwalar shi ta karye. Kamar yadda wannan hadisin yana ƙara tabbatar da cewa kasancewar kana yawan hitar da maziyi, wannan ba uzuri ba ne da zai sa a ce kawai ka je ka yi sallah haka. Asali shine me? Kamar yanzu misali mutunan da yake da salasul baul, hitsari bai tsaya mai, ko mutunan da arwalar shi takan yawan warware, minti 1, minti 2 arwalar shi ta warware, ya hidda iska. Kaga waɗannan ana musu uzuri. Haka ko da maniyi ne, mutum ne baya da lahiya, yana yawan zubar da maniyi, maniyi sai ya ta zubo mai, wannan ma ana mishi uzuri. Amma kasancewar kana yawan hitar da maziyi, wannan ba uzuri ba ne da zai sa ka ce kai sallah haka. Saboda me? Shi yawan hitar da maziyi ma kamala ce. Saboda wannan ya nuna kana da lahiyar ka kalau, sha'awar ka wadda ake buƙata ga namiji, kana da sha'awa. To kaga shi wannan abun yabo ba ne, abun yabo ne, ba wai cuta bace. Sannan kuma wannan hadisi din yana daga cikin fiqihun shi wadda har al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya kulla babi akan shi cikin Sahihul Bukhari, wanda yake nuna ya halatta mutum ya sa wani ya zamanto na'ibi ne a fatawa. Sai dai a lokacin da zaka sanya wani ya zamanto na'ibinka cikin fatawa, lalle ya zamanto ka mai bayanin mas'alar dalla dalla. Kamar yadda muka sha faɗa cewa yana akan mutum lokacin da zaka yi tambaya ko zaka ba da tambayar ka zuwa ga wani malami, ka ji tsoron Allah, ka bayyanar da al'amarin yadda yake. Don mutane suna da wani magudi kawai, sai ya datso rabin matsalar sai ya gaya maka, sai ka bashi fatawa daidai da abin da yake so. To idan duk malamai a kaddare, wanda wannan ba za ta yiwu ba, da duk malamai za su taru su halatta maka haram, a wajen Allah tana nan haramun ɗinta. Haka misali idan ba haramun ne wani ya maida shi halal, ba zai halattu ba. Haka idan halal ne wani ya maida shi haram, ba zai zamantowa haramun ba. Alhalalu ma ahalla Allah wal haramu ma harrama Allah. Abinda halal shine abin da Allah ya halatta, abin da haram abin da Allah ya haramta, ko kuma abin da manzon shi ya halatta ko ya haramta, alaihi salatu wassalam. Da haka ka bar wata dubara, ko kuma ga akwai inda al'amarin ba su fatawa yana da wahala, sai ya gaya maka tambaya din, sai ka ba da amsa, sai to ya ce a to ai kuma mala ai daman kaza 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 ne. Kaga yanzu waccan fatawar kuma ya roshe ta, sai ya ƙara yin wata sabuwa kuma, sai ce a ai kuma kullum sai ya ta baka wahala wajen tambaya. In ka zo gaba ɗayan tambayar ka zubo ta, duk abin da yake da alaka da ita. In shi mai ba da amsa ɗin abba bai fahimci wani abu ba, sai ya ƙara tambaya, ya istifsari. Saboda mu sani alhukmu, wannan ka'ida ce, alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Iya hukunta abu ya ratayu ne kan sanin abu. Misali da yanzu wani zai zo ya ce maka ya halatta a ce al-ghidanfar. Idan baka san meye al-ghidanfar ba, sai ka ce ma huwa al-ghidanfar, me al-ghidanfar? Sai ya ce maka al-asad, shine me zaki. Kaga amma da yake rashi da al-ghidanfar wanda baka san wannan suna, kaga dole ka tambaya. Da haka ba za ka iya hukunta abu ba sai ka san shi keke da keke ne. Wannan shirme da kuke ganin mata ustazai na yi, ko kuma waɗansu daga cikin mata na yi, za ka kawai mutum ya ce to wallahi ban dai sani ba, amma haramun ne. Kaga wannan shirme ne ai. Irin wannan ya kamata a ladabtar da shi, a zazzane shi.
A hana mishi magana cikin addini bayan ka ce baka sani ba ko ba ni da tabbas, amma dai la ya juzu. Wannan duka yana daga cikin shirme. Haka wannan hadisi ya nuna khabarul ahad maqbul, labarin ɗaiɗaiku ana karɓan shi. Me al-ahad? Malaman hadisi idan suka ce al-ahadu suna nufin abubuwa guda uku. Al'azizu ya shiga a ciki, al-mashhuru ya shiga a ciki, al-gharibu ya shiga a ciki. To wannan su ake kira khabarul ahad in ka dunkule su. Idan aka ce khabarul ahad, waɗannan uku su ne khabarul ahad. To yan bid'a daga cikin Mu'tazila wa man ta'athara bihim, da wanda suka yi ta'athiri da su, sai suka ce khabarul ahad, suka ce ba hujja ba ne, khususan suka ce cikin aqida. Suka ce duk abin da bai zan mutawatiri ba to ba aka hujja da shi a babin aqida. To kaga Mu'adh ibn Jabal, kamar yadda muka sha faɗa, Mu'adh ibn Jabal shi kadai ya kai musulunci, annabi ya tura shi ya isar da saƙon musulunci a Yaman, mutum guda ne. Sannan dukkan dalilan da suke kawowa su rosa cewa ba a kawo hujja da khabarul ahad, su karan kansu dalilan nasu khabarul ahad ne. Shi yasa al-Imam Suyuti sai da ya tattaro waɗannan dalilai nasu gaba ɗaya sai ya rosa su cikin Tadribin Rawi. Yana da kyau wannan mabahasin ɗalibi ya karanta shi, dalilansu da suke kawo hujja da shi kuma a rusa su. Kaga yanzu nan Miqdad ibn al-Aswad shine Ali ya tura kan fata ya je ya tambayo mai. Bayan ya tambayo sai ya karɓa kuma ya yadda. Sannan ka dubo wani abin mamaki, sahabbai ne suna sallah, suna kallon ɓangaren Masjidul Aqsa suna sallah. A wannan lokacin huskantar Masjidul Aqsa mutawatiri ne, ka huskance shi kai sallah abu ne sananne a wajen duk musulmai, mutawatiri ne. Sannan kuma ya zo ne daga hanyar wa? Ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ga waɗansu sahabbai suna sallar asuba, mutum guda ya zo ya ce an canza alƙibla wadda ta tabbata bitawatir da khabarul wahid din, suka rosa mutawatir gaba ɗaya, suka canza alƙibla. Muna fahimta? Suka rosa khabarul, suka rosa mutawatirin da suke a kai, suka yadda da khabarul ahad din, saboda ya ce musu manzo Allah ya sauko mai da aya da ta nuna cewa a bar huskantar Masjid al-Aqsa, a dawo a kalli ɓangaren ɗakin Ka'aba. Haka wannan hadisi ne yana daga cikin abin da ya kumsa, ya nuna mutum ya kyautata mu'amala da surukai ne. Suruki ana girmamar da shi, ana jin kumya tai. Sai dai muka ce galibi a ƙasashen Hausa abin da yake faruwa shi ne mutane yana guluwi a wajen girmama surukai. Shi ne za ga in surukin shi ya shawo kwana, shi ma sai ya sha kwana, ya canza hanya. Ko a ce wai surukin ka baka bashi hannu ko abin da ya kama da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa, kuma sahabbai na musafaha da shi, suna cin abinci da shi a kwano ɗaya. To wani shi kuma za ka gan shi a tsatsaye yake kamar zartu. Ce me ya kai surki? Ko ya shiga me abun kunya shi dan ya bana ya shi ne wani abu. Ya yanzu ba wani abu ce ba. Waɗansu suna da jafa'i, Allahul musta'an. Haka wannan hadisi din ya nuna cewa wannan hukunci malamai suka ce ba ya keɓanci Aliyu kaɗai ba ne, duk da shi ne sababu fi su'al, amma ba ya kumshi Aliyu kaɗai ba ne, ya shahi dukkan kowa. Kamar yadda Qur'ani idan nassi ya zo za ga malamai suna cewa al'ibratu bi umumin lafz la bi khususi sabab, al'ibratu bi umumin lafz la bi khususi as-sabab. Haka wannan hadisi din tunda ya nuna muna cewa maziyi najasa ne, to idan ya taɓa tuhanka yaya za ka yi? Tunda idan dai ya taɓa, idan ya hito ma za ka yi mai? Za ka wankewa. Idan ya hito maka za ka wanke maziyi ɗin. To idan ya taɓa tuhonka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ba da fatawa a cikin hadisin Sahal ibn Hunayf, ya ce fa qultu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya kai Annabi, kaifa bima yusibu thawbi minhu, ya zan yi da maziyi wanda ya taɓa tuhana, ya zan yi da shi? Faƙala, Annabi ya ce in bah thawbaka au kama qala, ya ce ka yayyafa ma tuhonka ruwa. Kaga a nan annadhu sai zo bi ma'ana arrash, shine yayyafa. Haythu tara annahu asabahu, iyakacin inda kaga ya taba To nan zaka yi hawa ruwan iyakacin inda ka gani. Kaga almuwaswisu la yaqbalu hadha, wanda yake da waswasi bai gamsuwa shi sai duk da mazi ya yi to sai ya wanke tuha gaba ɗaya. Alhali kuma annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inda ka gani sai ka yayyafa ruwa, wannan din ya ishe ka. Wannan hadisi yana cikin Sunan na al-Imam Abu Dawud. Sannan wannan ya nuna cewa malamai suka ce a cikin wannan hadisi ɗin, idan muka duba da kyau, za mu ga a riwayar da malai ce wali muslimin, me ya ce? Tawadda wandah farjaka. Ya gabatar da alwudu'u, sannan ya kawo indah farjaka. Shin yana nuna sai ka yi arwallar ka'ida sannan sai ka zo ka yi tsalki na mazi? Nan kaga atufi ne bil waw. Alwawu la taqtadi tartib, wawun ba ta nufin jeranta. Kamar idan ka ce ja'a Zaidun wa Amrun wa Khalidun, to wannan bai nuna cikin su wane ne an na farko wajen zuwa. Amma da zaka ce ja'a Zaidun thumma Amrun thumma Khalidun, wannan ya nuna Zaidu ya zo, sa'an nan bayan wani ɗan lokaci Amru ya zo, bayan wani ɗan lokaci Khalid ya zo. Haka idan ka ce ja'a Zaidun fa Amrun fa Khalid, to wannan fa ita kuma littaqibi ce. Zaidu ne ya zo, yana zuwa sai ga Khalidu, ko kuma sai ga Amru, yana zuwa shi kuma sai ga Khalid. Wannan yana daga cikin abubuwan da yana da kyau. Wannan yana nuna maka ahammiyatul lugha wa fa'idatuha. Sabanin ɗaliban da hatta abun bakin ciki daga cikin Ahlus sunna, za ga wai waɗansu suna sukar ilimin nahwu, suna sukar ilimin lugha. Me lugha? Me lugha? Ma fa'idatuha? Kawai wai har wani ma kaji wani ya ce wai kawai duka yaran ƙarya ne, a ce daraba Zaidun Khalidan, ina haga Zaidu ya bugi Khalid? Wannan jahilci. In haka ne kenan kaga sai ka haramta muna karatun ilimin gado. Inda za a ce halaka halikun, wani ya mutu ya baro kaza, shi ma sai ka ce to shikenan ƙarya ce, kawai a daina karatun ilimin gado kenan, mu bari sai in wani ya mutu sannan a ɗauko littafai a koyi karatun sannan a raba gadon shi. Akwai masail da dama wanda suka shafi ɓangaren aƙida, ɓangaren tafsiri, ɓangaren hadisi, ɓangaren fiƙihu, wanda ba a warware sai da ilimin lugha. Yanzu misali lokacin da Imamu Zamakhshari, ko kuma yadda lokacin da Zamakhshari yake cewa ba a ganin Allah sam, me ya hujja ka? Yace Allah ya ce lan tarani, yace lan ɗin nan tufidu ta'bid. Ga yamin aya zaka ja mai ka rusa wannan, ko hadisi zaka ja mishi? Dole sai ka koma lugar da ya kawo hujja da ita ka rosa ta. Shi yasa malamai sai suka mai raddi, kamar da Ibn Malik yake cewa wa marra an nafiya bilan mu'abbadan fa qawluhu hurdud wa siwahu fa'duda. Su Ibn Malik wanda su ne masu alfiya din, wanda suka zauna suka rubuta ilimin nahu da magabata daga cikin su salafiyuna ne, Ahlus sunna ne. Amma sai aka wayi gari mutane suka bar ma yan bid'a nahu, har suka sadado suka shigar da bid'a din ma a cikin nahu. Kawai dan rama mutane sai ka ji mutum ya ce qutilal insanu ma akfarahu, qutilal insanu, sai ce mabni lil majhul. Kaga wannan kaida ce ta bid'a, nahu ce ta yan bid'a, ba nahu ce ta Ahlus sunna. Ahlus sunna ba su ce mabni lil majhul, sai dai su ce mabni lil ma lam yusamma fa'iluhu. Kaga yanzu misali idan ka zo wa khuliqal insanu da'ifa, khuliqal insanu, waye halicci dan adam ne? Sai ka ce ma Allah majhul. Ha? To kaga rashin karatun ilimin lugha din shine yasa sai aka wayi gari kawai yan bid'a suka shiga ciki suka yi ta camamar su. Da haka wallahi dole sai an karanci ilimin lugha in kana son ka fahimci shari'a. Ba za ka iya kare aqida ba a cikin waɗansu matsaloli sai da ilimin lugha. Haka tafsiri na alqur'ani, haka fahimtar hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tare da cewa ko wata matsalar da malamai suka tattauna wadda tana da alaka da wannan atafi din, kamar da Ibn Hajar ya ambaci wannan matsala cikin Fathul Bari, cewa misali mutum ne ya arwalla, misali a babin misali, sai ya tunanyo da cewa bai wanke maziyi ba, bai yi tsalkin maziyi ba, zai je ya kama ruwa ya je ya sallah, ko in ya kama ruwa sai ya jaddada arwalla? Ko ba ku gane ba? Ha? To in ya gama wankewa ha? Ba zai yi arwalla ba. Eh, ya yi arwalla, bayan arwalla Sai tunanyo da ashe yana da maziyin da bai wanke ba. Na'am.
Zai wankewa. Idan ya wanke shi kenan. Ya zai sallah.
Ya je ya sallah. Tayyib, ma dalil?
الدليل لأن المذي هذا أليس هو النجاسة؟
طيب.
طيب، فإذا أزالها وضوءه.
لا، القضية ليست أن المذي مس ثوبه أو جسمه، وإنما بعد أن خرج منه المذي هو لم يتطهر منه. Ma'ana ba muke cewa ko jikin shi ba, a'a, lokacin da ya hito mai bai yi tsalki ba, sai bayan ya yi arwalla sai ya tuno. Idan wannan bata bayyana gare ku ba, kaddara mutum ne ya yi hitsari, bai kama ruwa ba, bai yi istijmari ba, bai yi tsalki ba kenan ko, sai ya zo ya arwalla, bayan haka sai ya tunanyo.
Sai zai kama ruwa ya yi alwala.
Ya sake? Tayyib, ba ya sake ko kare ya sake, mad dalil? Me dalili?
Sai ya yi tsarki tukuna sannan ya yi alwala.
Sharaɗi ne sai tsalki ya gabaci arwalla?
Ba sai ya sake ba, kawai sallah zai tafi. Tunda
A kowanne mutum ya faɗa sai ya ka dalili, ba wai haka kawai ba ne.
Annabi ya ce lokacin da
Wajen tsarki ai sai ya taɓa al'aurar shi.
Yau a gode, akramakallah. Ka ji fuqaha'u. Kaga wajen tsarkin ai sai ya yi me? Sai ya taɓa al'aurar shi. To masu zakar ma hukumu?
Shine malam, innaha bid'atun minka.
Ha? Wai ya ce wata gaba ce daga jikinka. Kenan kai a mazhabin da kake shi ne masu zakar la yanqudu wudu. To ai amma kuma hadisin ɗaya ya ce, annabi ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taba zakari ne.
Sai ya ɗan samu farar leda ya sa.
Kaji wannan ya ce kuma wannan guluwi ne, wai ya nemi farar leda ya sa kawai sai ya wanke. Wannan kuma ya ce guluwi ne.
Tunda an ce mubasharatan ne in ya taɓa shi, amma inda wani ɗan
Kaga yanzu wannan, wanda suke kan mazhabin cewa in ba ka taɓa zakarin bishahwa, wanda suka tai kan cewa arwallaka tana warwarewa in ka taɓa zakarinka a wani lokaci, in ka taɓa da sha'awa a lokacin arwallar ta kare. Kaga su a wajensu za ka zo ka yi tsarkinka, za ka je ka yi sallah a haka. Amma a wajen malaman da ke cewa bambancin shine in babu shamaki tsakanin al'aurarka da hannunka, kamar yadda waɗansu hadisan suka nuna cewa shi wancan da annabi ya ce mishi sallallahu alaihi wasallama, kamar zakarinka ai wani ɓangare ne, wata tsoka ce daga cikin jikinka. Suka ce tambayar annabi mutum ne taɓa zakari ne fi salati, yana cikin sallah. Wannan ya nuna lokacin da ya taɓa ɗin akwai ha'il, akwai shamaki a tsakanin shi da ma'ana da tsakanin hannu ne da zakari ne. To wannan mazhabin shine al'aqwa, cewa in dai babu ha'il arwallar ta rushe. To gini kan haka kenan, in ya tsarki sai ya, in kuma ya yi dubara Alkanawi ya naɗe hannu, to kuma yanzu shi kenan. Tayyib. Mas'ala ta gaba wadda a kanta kuma za mu tsaya insha Allah ta'ala, ko da yake mas'alolin guda biyu ne. Mas'ala ta farko shine abin da malamai suka yi saɓani a kai. Shin da annabi ya ce igsil zakaraka, ka wanke zakarinka, ka wanke zakarinka, zakarin gaba ɗaya ko kuma ko wani juz'i, wani yanki daga cikin zakarin ka wanke ya wadatar? Abinda arrajih shine abinda mazhabin Hanabila suka tayi a kai da waɗansu daga cikin manya-manyan malaman Malikiya, cewa gaba ɗayan zakarin zaka wanke, saboda annabi ya ce igsil zakaraka, wanke zakarinka. Idan ka wanke rabi, ina hujjar cewa rabi ne? Hadisin zakar ya ce ka wanke zakarin, da haka zakarin ya igsil zakaraka, al-ghasl din yashmalu zakara kullahu, ya kumshi zakarinka gaba ɗayan shi. Amma kamar Ibnu Hazmin cikin Al-Muhalla da Imamu Shaukani sun tayi akan cewa ba sai ka wanke ba gaba duka, amma wannan magana tasu ba ta da ƙarfi. Matsala ta biyu kuma ta ƙarshe shine a cikin riwayoyin akwai riwayar da Al-Imam Abu Dawud ya rawaito cikin As-Sunan, wanda al-Imam al-Albani ya ingantar da ita. Kahin al-Imam al-Albani, Ibn Hajar ya ingantar da ita. Kahin Ibn Hajar, al-Imam an-Nawawi ya ingantar da wannan riwaya din. Da kuma daga cikin malamai akwai irin su Abu Awana, duk sun sahaha wannan ziyada din. Shi ne wanda Annabi yake cewa ya wanke al'unsayain, 'ya'yan reno. To kenan in muka malaman da suka tai kan cewa wannan riwaya din ba shazza ba ce, ba shazza ba ce. Saboda me? Aksari ziyarat kin da suke yawai suke zuwa, kamar hadisi ne Bukhari da Muslim sun rawaito shi, sai aka samu wata ziyada wajensu, galiban so da dama za ka cewa wannan ziyara din bata inganta ba. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka ce ghaslul unthayain, wanke 'ya'yan reno, suka ce baya ciki, suka ce riwaya ce da'ifiya, bata inganta ba. Hatta cikin almu'asirun na yanzu akwai malaman da suke tahiya kan cewa wannan ziyada din bata inganta ba. Hatta Malikiya su masu Ahlari duk wannan suke kawo, ya ce ko wala yaghsilul unthayaini, sukan ce baya wanke 'ya'yan renon shi, saboda mai wannan ziyara din bata inganta ba ce a wajen su. Amma kamar su al-Imam al-Albani, su an-Nawawi, su Ibn Hajar da makamantansu suka ce ba wannan ziyara din ba shazza ba ce, ziyaratu thiqa ce, ƙari ne wani thiqa ya kawo na cewa a wanke al-unsayain. Suka ce az-ziyadatu min ath-thiqati maqbul. Saboda me? Ai ba duk hadisin da ya inganta ba Bukhari da Muslim suke rawaitowa. Min as-sahihi fawwata kathira wa qala an-najlu akhra min yasira muraduhu a'la as-sahihi fahmili akhdhan min al-hakim ay fi al-madkhali wan-Nawawi lam yafut al-khamsata min ma sahha illa an-nazru faqbal huwa din. Ba wai duk abin da ya inganta cikin ingantattun hadisai ba al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito. Su da kansu sun gayi cewa sun bar hadisai da dama wanda suka inganta wanda suke basu rawaito. Da haka malaman suka ingantar da wannan riwaya a wajen su za su wanke al'unthayain. Wanda a ijtihadin shi riwaya bata inganta ba, to shi kuma sai ya ce azzakar kadai ake wankewa banda al'unthayain. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.